Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka. Sanin da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban littafin mai suna Ummu Kulsum na marubuciya Safiyatul Kiram. Mai sauraro, idan baka manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda can ƙasar ran nata Umma ta saki ajiyar zuciya, tana jin fiye da rabin tashin hankalinta na kwaranyewa, sai dai kuma akwai sauran fargaba tare da ita don bata san waye ne ya ɗauko ya makala wa Kaltum ɗin ba. Ta ji ranta yana motsawa, tausayi da ɓacin rai suka cakuɗe waje ɗaya suna karamniya cikin ranta, kamar ba za ta tanka shi ba sai ta kasa. Duban fuskar Kaltum kawai ya ɗaga hankalinta. A wannan zamanin, a irin wannan lokacin za ka yi wa ɗiyarka irin wannan auren na rashin siyar daraja da mutunci? Idanunsa ya buɗe sosai yana hura hanci, baya sha'awar ta yi masa wata magana ko ta kawo masa tarnaƙi kan hukuncin da ya yanke. A nan ne muka tsaya, ku biyo mu domin jin ci gaban wannan labari. Ko misƙala zarratin dan bai ga uban da ya isa ya sa shi ya janye wannan hukuncin ba. Ke Zuwaira, ki fita daga idona. Ita ɗin uban wace ce da ba zan zaɓa mata miji ba? Ina cewa yarinya budurwa uba ne yake da dama da haƙƙin zaɓa mata miji, shine zaki hure wa yarinyar kunne ki saka ta ta bijire mu? To wallahi ta gwada, bismillah, ga fili ga mai doki nan, ni da ku uban da ya fasa. Da alamu jama'a yake son tara mata, sai ta miƙe tana riƙe da hannun Kaltum ɗin, zuciyarta na ƙuna. Ko da wanne lokaci fa zan tabbatar an miƙa masa ita. Ya bi su da kalmar sanda Umma ta kama hannun Kaltum ɗin da tuni hawaye ya jiƙa mata fuska. Tsantsar tashin hankali kuma ya cika zuciya har saman fuskarta. Mamaki ya kuma kama Umma, wani irin abu ne kuma haka, a ɗaura ma yarinya aure ba tare da ta san mijin ba, sannan a ce ta shirya kowane lokaci za ta iya barin gidansu, babu wani shiri, tanadi ko sakawa rai. Me ma suke da shi da za su kai ta da shi? Kamar ya san tunanin da take yi, sai ya fiddo sadakinta daga aljihunsa, wanda sai daga baya da ya nutsu ya lissafa ya ga 41,000 har da 500 akai. Yana da yaƙinin za ta yi ma yarinyar kayan ɗaki. Ya lissafa ya ɗauki 20,000 ya miƙa mata. Na san dai tunanin da kike, gashi nan a yi mata wani abu da su wanda za ta tafi da su, daga baya a je a yi musu jere. Amma wannan wani irin al'amari ne fi sabilillahi malam? Wannan abun fa kwata-kwata bai yi daidai ba. Yadda kake da haƙƙi a wuyanta, ita ma tana da nata haƙƙin. Sai da ya zaburo ya fara maganganu, maganganun da suka sanya ta dole ta janye Kaltum suka fice ranta a mugun ɓaci. Kasa riƙe kukanta Kaltum ta yi sanda suka koma ɗaki. Su Yakumba suna tambayar lafiya, ganin yadda yanayin fuskar su ya nuna zallar tashin hankali. A karan farko bayan dukkan abin da ya faru, ƙwalla ta subuce daga idanun Umma sannan take gaya masa abin da ya faru. Ran Yakumba Indo a ɓace ta miƙe. Haba, wannan abu yayi yawa, bari na je na same shi. Yarinyar 'yar tsana ce ita da za a bada ita a sadaka? Bata san miji ba, miji bai santa ba, sannan a ce a shirya kowane lokaci za a kai ta. Har ta sanya kai kawo Ado ya shigo gidan. Ta dubi ƙofar ɗakin Amadu a kulle, da alama ya fice abinsa. Ke kuma lafiya kamar wadda aka koro? Kawo Ado ya faɗa yana kallon fuskar Yakumba Indo da ta cika da ɓacin rai. Shigo daga ciki yaya, ta faɗi tana juyawa ɗakin Umma. Sai ya sanya kai shi ma ya samu kujera ya ja ya zauna. A taƙaice Yakumbo ta labarta masa komai, sai ya shiru yana jinjina kai. Tabbas lamarin ya buge shi ya kuma bashi mamaki. Hakanan tun a hanya da ya taho aka bashi labarin, sai dai bai gasgata ba, ganin labarin ya yi kama da na ƙanzan kurege. Da farko mu soma aiki da hankali tukunna. Dukkaninmu nan Amadu ya fi mu iko da ɗiyarsa Kaltume. Hakan a cikinmu babu wanda ya isa ya ja da hukuncin da ya yanke akan ɗiyarsa, ko da gaban alkali aka je kuwa, sai dai idan ita yarinyar ta ja da kanta. Idan akwai abin da za mu iya cikin wannan lamarin, bai wuce mu bashi shawara mu kuma nusashe shi da shi ba. Idan ya ɗauka haka muka fi so, idan bai ɗauka ba kuma mataki ɗaya za mu ɗauka, mu bincika halayyar yaron, sana'a gami da nasabarsa. Idan kuma ta tabbatar da ba shi da matsala a dukkan waɗannan, sai mu yi haƙuri mu bi auren da addu'a, sanyawar albarkar Ubangiji. A hankali zukata suka soma sauka daga bayanan da kawu Ado ya yi. Ga duk mai nisan hankali a cikinsu, idan ya yi wa kalaman kallo na tsanaki, zai hango ya kuma shanshano gaskiyar zancen kawu Ado. Sai dai ko ɗaya zuciyar Kaltum bata rusuna ba.
Sai ma tashin hankalin da ta sake shiga da jin zancen Kawu Adan. Yana nufin kenan a haƙura a miƙa ta ga duk wanda baban nata ya bata aurensa? Sai ta sake fashewa da kuka cikin tashin hankali. A nutse yake shiryawa, duk da cewa ya yi nisa a tunanin da yake yi, har ya gama shirinsa tsaf, ya dawo a hankali ya zauna gefen katifa yana jan kayan breakfast da ke saman wani babban tire da niyyar yin breakfast. Amiru na zaune saman wani stool yana duban shi, hannayen shi goye a kirjinsa. Hannayen nasa ya saki yana sauke ajiyar zuciya, fuskarsa da alamun damuwa ya ce, "I'm asking you since yesterday, ya za ka yi da auren nan? Baka ce mun komai ba." Kamar koyaushe harara ya watsa masa yana haɗa tea ɗin. Sai da ya kammala ya riƙe kofin a hannunsa zai kai baki, sannan ya ce cikin wani irin soft voice, "Za ka dame ni, duk ba kai ne ka jawo komai ba. Da na sani ma da na ƙyale ka, idan ya so in ka koma Hajiya Karama ta yi banda da naman ka." Duk da tasirin damuwar da ke tattare da shi, amma sai da ya dara, kana ya koma ya daidaita zamansa sosai. Cikin seriousness ya ce, "I'm bothered to ask you ne saboda Hajiya Karaman da kuma boss professor, but you are feeling busy. Sai wani jamin aji kake. An ja maka, idan ka ji haushi ka bani da matsalata." Ka faɗa Amirin ya ɗage. "Ko me zaka ce zan ɗauka, saboda ba mu saba haɗiye damuwoyinmu mu kaɗai ba." Ƙaramin murmushi ya suɓucewa Saraki, sai ya aje kwaf ɗin a gabansa, ya haɗa yatsunsa waje guda yana kallon Amiru. "Wani abin mamaki, ban ɗauki wannan abin da ya faru a bakin komai ba, but amma sai nake jin nauyinsa a kaina tun jiya." Shiru ya ratsa tsakani. Amiru ya sake ajiyar zuciya, muryarsa ta yi sanyi fiye da ɗazu. "Ni kaina gaba ɗaya tunanina ya ƙare akan yadda wannan al'amarin zai warware. Ni ina ga me zai hana ka ƙara ko one week ne ka more sadakinka kawai, daga nan ka rubuta masa takarda ta kawai ka maida ta gida." Wani banzan kallo ya jefa masa. "Kana tunanin zan iya haɗa jiki da wannan yarinya? Kai a naka tunanin yarinyar ma dukkanta ta isa moro ne?" Kai ya kaɗa. "Ba haka nake son matata ta kasance ba. Baya ga haka, ta yaya zan cutar musu da yarinya? Na karɓi mata darajarta kuma na rabu da ita, alhalin ba ta min komai ba." Gira Amir ya ɗage. "Ok, kawai ka gama buɗe school ɗin mu yi tafiyar mu. Dole idan suka gaji da neman ka su warware abinsu su ba wani." Fuska Saraki ya motse yana dubansa. "Ya kake son canzawa daga Amiru da na sani ne? Ka manta who am I?" Shiru ya sake biyo baya, idanunsa ya janye, ya ɗauki kwaf ɗinsa ya sake kurɓan tea ɗinsa ne ya ce, "Zan je kawai na ba su haƙuri kan ban shirya ba na karɓi aurenta. Zan rubuta mata takardarta na bata kawai, shikenan an wuce wurin, ba wani yaudara ko kwana-kwana." Kai Amir yake jinjinawa, ya san halin Sabir, dama ba za ya ɗauki shawararsa ba. Yana tarar komai gaba da gaba ne, bai iya ɓoye-ɓoye ko ƙumbiya-ƙumbiya ba. Idan kuwa har kaga ya yi hakan, to ba ƙaramin abu ba ne. Sanin cewa ko da ya sake cewa wani abu, hakan ba zai sa Samir ya sauka daga ra'ayinsa ba, sai ya miƙe ya ci gaba da shiryawa. Daidai sannan Umar ya yi sallama ya shigo. "Ka ɗauki kayanmu duka ka saka a boot, get ready. Ana gama bikin buɗe makarantar gida za mu wuce direct. Ya kamata na yi facing my agendas." "Okay sir," Umar ya faɗa yana jan babbar jakarsa da ya zuba komai nasa a ciki ya yi waje da ita. Taro aka yi sosai na buɗe babban makarantar firamare da sakandare ta Mai Tafasa, wadda aka canza suna kamar yadda Samir ɗin yake yi a duk sanda ya yi wani aiki. Ɓangaren firamare daban, na sakandare daban, gaban ɗakuna da offices na malamai. Abin dai masha Allah, gwanin sha'awa. Za a iya gabatar da karatun boko da kuma islamiyya duka a ciki. Duk wani motsinsa yaro ɗaya ya tsaya masa a rai, wato Bilal. Ya dinga kallon guraben da ya fi yin aiki a gurarensa. A irin wannan ranar ya yi masa tanadin abubuwa masu yawa da za su inganta masa rayuwa, saboda yadda ya karanci yana da buri kan yayarsa da mahaifiyarsa. Sai dai tsarin Ubangiji ya danne ya kuma shafe tsarin dukkan wani mai tsari. Farin cikin da ya gani saman fuskar al'umma mabukata, talakawa, bayan Allah, shi ya dasa masa farin ciki da walwala kan tasa fuskar. Har cikin zuciyarsa ya dinga jin farin ciki da nishadi. He believes a rayuwarsa babu abin da ya fi faranta wanda yake da buƙata ta hanyar biya masa tasa buƙatar. Yana jin abu ɗaya ne a yanzu ya rage shi a duniya, rashin uwa, mahaifiya daura da shi. Ko tana ina? Ita ce tambayar da yake yawan yi wa kansa. Yana da tabbacin tana raye, saboda karo na barkatai da ya sha yin mafarkinta tana gaya masa cewa tana raye, amma wani shamaki.
Da ta sanya wa zuciyarsa ya sa ya kasa yunƙurin komai wajen isa gare ta. Kamar wadda ta tashi jinya haka take tafiya salalo-salalo zuwa sashen Kawu Iliya, hannunta ɗauke da bokitin ƙarfe. Inna Laure da Umma ta bata ta kai mata. Yara suka kawo nan sashen ta suka ajiye. Sau biyu tana sallama, sai dai kallo ɗaya Asiya da ke tsakar gidan saman kujera 'yar tsugunno tana fesa kwalliya ta mata, ta baiwa banza ajiyarta, ta ci gaba da kwalliyarta. Tana sanye da wani tsalelen les har sai da Inna Laure da ke ɗaki ta fito tana sanya slippers ɗinta da Asiyan ce ma ta siya mata. Au, ashe amarya ce, amarya manya, amarsikin sha kamshi, amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. Kamar haɗin baki sai suka kwashe da dariya gaba ɗayansu. Asiya ta fara tsaida tata dariya. Ni wallahi Allah har mamaki nake ma yadda Kaltun ta fito tsatsan mu. Kafi yaran gidan nan babu wanda ya kai ta baki da muni. Ki yi haƙuri fa, gaskiya ta nake faɗa. Ko da yake ma ke da kika kusan tafiyar ma gidan miji, au na manta ban miki Allah ya sanya alkhairi ba. Kada a ce kana bakin ciki, duk da ma kafi ƙarfin ka yi wa mutum bakin ciki. Allah ya sanya alkhairi ya kawo tsala-tsalan yara. Dariya suka sake kwacewa da ita. Ga muni ga talauci, ta ina tsala-tsalan yaran za su samu? Dan na san duk wanda ya ɗauke ta dai ajin rayuwarsu ɗaya tun daga siffa zuwa wadata. Ai yara tsala-tsala sai ku a gidan Alhaji Uba. Farar Asiya ta yi da idanu kafin su sake cewa wani abu. Kaltum ta ajiye bokiti ta juya da hanzari. Duk yadda ta so maida mata amsa amma ta gagara. Kalamansa sun mata muni sosai da ba za ta iya jure su ba. A ƙafa suka tako shi da Amirin tun daga makarantar har zuwa ƙofar gidan su Kaltum. Amirin yana ta mitar ya sa takalmansa duk sun yi ƙura. Me yasa ba zai bari a ƙaraso da su a mota ba? Bai kula shi ba har suka ƙaraso ƙofar gidan. Ƙarƙashin bishiyar da ke basu iska a wajen ba kowa sai Kawu Ado da babban ɗan Yakumba Indo. A nutse suka ƙarasa da sallamar su. Sai ya miƙe daga kashingiɗan da shi Kawu Adon yayi, ya zauna sosai yana amsa sallamar tare da basu damar zama. Takalmansa suka tuɓe sannan suka zauna ɗin suka yi musabaha mai cakuɗe da gaisuwa. Ya amsa musu. Shiru ya ratsa na sakanni sai Amirin ya ce, wajen mai gidan muka zo. Wanne daga ciki? Kawu Ado ya tambaya yana kallon su sosai sabida baƙin fuska ne a wajen. Baban Kal Samir ya faɗi yana kakarewa saboda son tuna sunan da yake ƙoƙarin yi. Baban Kaltume, Kawu Ado ya ƙarasa masa. Sai Amiru ya gyaɗa kansa yana cewa eh. Ko kai ne mijin Kaltume? Kawu Ado ya tambaya yana duban Amiru. Sai ɗan dariri ce. Hakan ya sa Samir ya nuna kansa. Ni ne. Kallonsa ya ɗauke daga kan Amiru ya maida ga Samir yana ƙare masa kallo game da faɗin, masha Allahu, sannan ku ɗan samari, dama ina biɗar ganin ka kuwa. Kawu Ado ya faɗa yana gyara zamansa sosai. Kwarjini ya ɗan yi wa Samir ɗin don yadda kamalarsa ta sake ficewa bayan ya zauna sosai yana fuskantar su. Sai shi ma ya gyara zamansa yana cewa masha Allah, ni ma magana ce take tafe da ni. To bismillah mana, Kawu Ado ya bashi dama. A'a baba, ba damuwa, ina sauraron ka. To alhamdulillah, na san dai baka san ni ba, ba kuma ka san alaƙata da Kaltum ba. Kaltum kamar ɗiya take a wajena, ɗiyar yayata ce. Babu wani ɓoye-ɓoye a tsakaninmu tunda an riga an zama ɗaya. Duk da dai kai ɗin da alama baƙuwar fuska ne, to amma Kaltum marainiya ce duk da tana da uba. Sannan ita da ɗan uwanta gaba ɗaya rayuwarsu ta kawo yadda take a kaina a yanzu saboda huwacewar Ubangiji kawai. Yarinya ce da gwara wani marayan da ita. Don Allah, don son Annabi, ka riƙe ta bisa gaskiya da amana, saboda ta sha wahalar rayuwa. Tun bata kai haka ba take ci da kanta, damuwarta da ma ƙannanta. Tana buƙatar matallafi, tana buƙatar bangon da za ta jingina da shi. Mun so yi mata haka amma ba mu samu haɗin kai daga wajen ubanta ba. Sai muka raka ta da addu'a saboda mun san cewa ita ɗin ɗiya mace ce, kuma komai daren daɗewa za ta samu miji ne ta yi aure. Wala Allah wannan shine silar hutawarta daga dukkan wani kunci da matsi. Ka duba darajar fiyayyen halitta, kai mata riƙo na mutunci da adalci. Kai ɗin asalin ɗan ina ne? Ya zarce da tambayar Samir bayan ya kai ƙarshen kalamansa da suka sauke duk wani shiri na Samir ɗin ba tare da ya shirya hakan ba. Ya buɗe baki da niyyar magana, hayaniyar yaran da ta tunkaro su ta mamaye wajen. Hayaniyar Ta ja hankalinsu. Ya ɗaga kai yana duban yaran da suka taso wani saurayi a gaba. Kaga da wanda aka yi shirin bata nan, Allah ya dubo irin maraici da girman biyayyarta ga mahaifiyarta ya musanya mata. Tun da kai ɗin muna kyautata maka zaton alkhairi. A hankali ya ɗaga idonsa yana duban shine wannan saurayin da ka kuɓutar da ita daga hannunsa. Me ya alakar su? Ya samu kansa da tambayar Kawu Ado sanda ya ga Awwalin ya shiga cikin gidan. Bayan Badaru ɗan Yakumba Indo ya kora gayyar yaran. Ɗan ƙanin babanta ne, kuma ba haka suka so ba, don ko a yau auren Takartum ya mutu sai sun san yadda suka yi suka liƙa mata shi. Ya faɗa cike da takaici.